Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku gyara matsalar app not installing. Za ku ga mutane da dama suna ƙoƙarin yin installing na application, sai sun danna ya zagaya ma an ja data su, sannan ku ga an rubuta "app not installing". Kamar misali yanzu wannan inda aka rubuta installing ɗin nan, sai ku ga kun danna application, kun yi downloading ɗin shi, yayi downloading lafiya lau, sai ya je wajen installing sai ya ce "not installing". To zan nuna muku yadda za ku gyara wannan matsala da yardar Allah. Idan yau ne farin shigowar ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma ga like nan, ka daure ka danna mun. Da farko yadda za mu fara yi shine, misali sai a ce WhatsApp ɗina ne ke da matsala, na zo yin installing ɗin shi ya ƙi. Misali wannan ne WhatsApp ɗina, na zo in yi installing ɗin shi sai su ce min "app not installing". To abin da za ka fara yi farko shine za ka yi uninstalling ɗin shi daga nan. In ma yana a saman wayar, to za ka je ka yi uninstalling ɗin shi akan wayar gaba ɗaya. A ce wannan ne WhatsApp ɗina, zan danne ga inda aka rubuta uninstalling nan gurin, sai in yi uninstalling ɗin shi kamar yadda kuke gani. Bayan na yi uninstalling ɗin shi, abin da zan yi shine zan shiga cikin file manager ɗina kamar haka. Idan na shiga cikin file manager, me zan yi? Ga inda aka rubuta APK nan gurin, APK. Za ka shiga inda aka rubuta APK kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga APK kamar yadda kuke gani, za ka nemo WhatsApp ɗinka a nan ciki. Idan ka ga WhatsApp ɗinka a nan, to kana buƙatar ka goge shi gaba ɗaya daga kan wayar. Za ka goge shi, kai delete ɗin shi a nan gurin in ka ga WhatsApp a nan. Kuma babu WhatsApp, shi kenan, sai ka fito. Bayan ka fito, abin da za ka yi step na uku shine za ka shiga cikin ainihin settings na wayarka. Sai kai scrolling down, za ka nemo inda aka rubuta app management ɗin nan, app management. Bayan ka shiga app management, abin da za ka yi nan shine akwai inda aka rubuta special app access. Ga nan gurin special app access, kafin ka je display over other apps nan, ga inda aka ce special apps app access ɗin nan. Bayan ya kawo ka special app wannan ɗin nan, abin da za ka yi shine ga inda aka ce install unknown apps ɗin nan gurin, za ka taɓa haka. Idan ka taɓa, abin da za ka yi nan shi za ka nemo file manager naka na kan wayarka a nan. Kun ga file manager namu nan. To abin da za ka yi, akwai wayoyin da za ku ga wannan ɗan maƙallamin a kashe. To abin da za ka yi kai nan tsaye shine kawai za ka kunna shi kamar haka, za ka bar shi a kunne, a kunne za ka bar shi, sai ka yi back kamar haka, sai ka ƙara yin back. To abin da za ka yi na biyu kuma shine za ka nemo inda aka rubuta all file access ɗin nan, all file access, ga nan gurin za ka nemo. To nan ma sai ka nemo file manager ɗinka, sai ka bashi allow. Bayan ka ba file manager naka allow, bayan ka ba file manager naka allow, abin da za ka yi shine sai ka fito free, sai ka fito free, sai ka ƙara fitowa free gaba ɗaya kamar haka. To me za ka yi nan shine ka tabbatar babu WhatsApp akan wayarka a yanzu. Sai ka shiga cikin Play Store kamar yadda ainihin kuke gani, sai ku koma cikin Play Store. Bayan kun koma Play Store, sai ku yi installing ɗin WhatsApp ɗinku. Idan kuka yi installing ɗin WhatsApp ɗinku, insha Allahu yanzu zai iya sauka, saboda ka riga ka ba file manager naka access. Abin da ya sa ɗazu baka ba file manager naka access ɗin ya aje maka WhatsApp ba idan ka ɗauko, kun gane, yasa zai yi downloading ɗin shi amma kuma ba zai maka installing ɗin shi ba, saboda ba inda zai aje shi, saboda ba a riga an ba file manager damar ya aje abu a saman wayar ba. Wannan kenan. Idan yau ne fara haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka yi min saboda yan uwa su amfana. Allah ya sa mu dace.